Menene yasa aka hukunta kisa ga duk mutumin da ya taɓa yin aure? An fahimci abin da kyau? Kuma menene yasa da aka tashi hukunta kisan ba a hukunta kisan ta hanya mai sauƙi ba, sai ka aka hukunta kisan ta wata hanya da mutum zai ji jiki kafin ya mutu? To na farko dai zaka fahimci hatsarin me ita kanta zina. Zaka fahimci hatsarinta. Tun da gashi har Allah yana yarda a salwantar da rai, a tafi da rai a kanta, saboda kasantuwar keta haddi ne. To kaga a nan wajen kamar yadda hikimar da Allah ya sa ya hana yin zina, babban hikimar shine kiyaye mutunci na 'ya'ya mata, sannan da kuma kiyaye nasabar da 'ya'ya za su fito daga cikinta. Sai ya hana yin zina. Kun bayanci abin da kyau? To wannan dalilin da yasa ya hana zinan, to kaga in ka fahimci 'ya'yan da za su riƙa fitowa ta wannan hanyar zinan zai zamanto ba su da alƙibla. To sai ka fahimci hatsarin da yasa Allah ya haramta zinan, kuma sai ka fahimci dalilin da Allah ya sa ya ɗauki hukunci mai zafi akan haka. Sannan Ubangiji shi ya halitta wannan ran. To dan ka fahimci shi kuma wanda ya aure ya zo ya zina ba yi da wata uzuri kenan. Tunda dama dalilin da shi kuma wanda bai taɓa yin aure ba sai aka ce kar a kashe shi a maiwa bulala, saboda shi akwai uzurin da ya kai shi yin zina. Ba a kai shi babin kisa ba saboda an san bayi da mata. Shi kuma wannan yana da matarsa kuma sai je ya zakkewa wata wanda ba matarsa ba. So kaga wannan ta'addancinsa idan aka bar shi a raye, to ta'addancinsa zai wuce da ake tunani. Kuma dalilin rashin zartar da irin wannan hukuncin yasa ta'addancin wasu ya kai ga yanzu zinan da suke yi ba ma ba su bar matan aure ba, ba su bar kowa ba, ba su bar yara, ba su bar zaurawa ba. To sai kai wannan matakin. To dan ya nuna maka hikimar da Allah ya kawo kuma haka, duk mutumin da ya aure ya kuma koma yana yin zina, to ko da za a bashi daman auren mata 1000 ne sai ya yi zina. Ƙa'ida ce. Da haka akwai mai auren da yana da mata 4 amma kuma still yana zina. Akwai mai auren da yana da mata 2 amma still yana zina. A yayin da shi kuma saurayi wani ma yake yin zina, ko kuma mai mata ɗayan yake yin zina, amma shi wanda yana da mata har 4, wanda duk gejin buƙatan namiji da tsananin buƙatuwarsa ba ta wuce kewaya 4 nan. Ubangijin da ya halicce ka shi ya fahimci halittarka da kuma yadda kake, sai yasa ya ce mata 4 sun ishe ka. Kuma ya ji abin da kyau. Kuma duk mata 4 ma ai ba duka ba ne ko da yaushe a ce duk sanda ka shiga ɗakin wacce sai ka sadu da ita. Ba yiwuwa yake ba ko da yaushe. Ba lalle ba ne ya yiwu maka gare ka, saboda cikakkiyar gamsuwa da biyan buƙata da kake samu. So amma bin mutumin da kishin ruwan nan ta shige shi, to sai ka samu in zaka tara mai matan duniyan nan ya zina da su ba zai gamsu ba. To kaga yanzu wannan in ba kashe shi aka yi ba za a zauna lafiya? Kaga ba za a zauna lafiya ba. In ba kashe shi aka yi ba, to ɓannan shi ba za ta tsaya ba. Ai muna da labarin wannan mutum da ake ta yawo da hoton shi a social media, wani dan ko Bauchi ne waye, over 25 ko 30 years ko 20 years yana mu'amala da matan banza. Adadin matan da yake sa duk wanda ya mu'amala da ita ya ɗauke ta ya saka a shafin sa na Facebook tun daga shekara wajen 15 zuwa yanzu, matan da aka sa sun kai 30. Kuma duk shi ne har an zo an shari'a da shi, ce shi rayuwar yanci yake ba magana addini yake ba, ko musulmi ne. Ko da ke an ce ya yarda, tunda ala maganganun shi yana shi ya nuna cewa kamar ba musulunci yake ba, tunda ya ce shi magana ce ta rayuwa ta yanci, yana da yanci haka tunda shi dan Najeriya. To kaga yanzu wannan duk matan nan da ya mu'amala da su har yanzu bai gamsu ba. To yanzu wannan wace hukunci za ka yi mishi a duniya ya daina in ba kisa ba? To shi yasa musulunci sai zartar da hukuncin kisa dan ya takaita bannan masu irin wayannan bannan, saboda mutane ya zamanto cewa an kiyaye mutuncinsu, an kare su daga sharransa. Ko kuma ya ji abin da kyau. Yanzu misali samari da su kuma suke ta yi, ita ma macen sai a jefe ta. Yanzu arhan da mata suka yi ne yadda ya kamata, Da kuma arhar da zina yayi, shi yasa aiwa aure yake wahala. Dalilin kenan, kai kar ka raba ɗaya biyu, haka ne. Ba magana tsada ba ne, na yadda akwai tsadar rayuwa da wahala ta ko so, amma arha da zina yayi ita ya hana samari da yawa aure a yau. Da haka su matan suna ta cewa mazan sun ƙi zuwa, ba wai sun ƙi zuwa ba ne, suna samun na banza ne. Da za ku kame, ku rufe farjojinku, ku kare al'aurarku, ku ƙi yadda ku yi mu'amala sa, duk wanda ya zo gidanku ki ce masa magana ce ta aure, ba magana ce ta ɓata lokaci ba. Wallahi in ko ya ƙi Allah dole ya dawo, saboda duk inda ya je ya san ba zai samu biyan buƙatarsa ba ko, to kuma za su dawo suna yin auren dole. Ba dan koyawa me, saboda dan adam ne da Allah ya halicce shi da wannan sha'awa, ba zai iya haƙuri da ita ba. Da haka dole ya nema kansa mafita. Sai ga saurayi jibgigi da shi, yana da sana'a, sai yana da komai, in kai mishi magana aure sai ce maka ai ba yanzu ba, bai gama shiryawa ba. Me yake nufi? Kaga na farko dai shi ba mala'ika ba ne. Na biyu kuma shi ba jama'at ba ne, daskararren abu da baya sha'awa. Dole dan adam ne yana da buƙatar mace a rayuwarsa. So amma da yake in ya waiga dama hagu, wannan ta kame ziyara, waccan ma tana son shi, kowace tana iya bashi haɗin kai. To kaga shi da aure sai randa ya ga ta kwabe masa gaba ɗaya. Haka sai ga saurayi ya kai shekara 30, 35 bai aure ba, wani ma har 40. Me yake faruwa? Duk matan banza suke bi. Haka in mata suna so su dinga auruwa, sai sun daina bawa samari haɗin kai game da zina da su da suke yi. Wannan ita ce kawai. Don yanzu ba a kyauta sai ka yi zina da mace a kyauta. Yarinyar da in ka je gidansu za a ce maka in ka ba da ₦100,000 ka kawo akwati ɗaya, ba za a yadda a baka aurenta ba, sai a ce an rena, amma za ka iya zina da ita ₦1,000 ko a katin waya kawai, ko a just friendship, ai she's my girlfriend, ai aboki da, ko kuma a she's my classmate kawai shikenan. Dalilin wannan kawai sai zina da ita. Amma da zai zo gidansu cewa me a bashi aurenta, yana da akwati ɗaya, yana kuma da ₦100,000 a matsayin sadaki, yana so a bashi aurenta, akwati ɗaya kawai zai yi, wallahi ba za su ba da auren ba. Amma still zai iya wa zina da ita irin wannan, a ba ko sisi ma, ko kuma ya mata assignment kawai shikenan. Ko ba haka ba? Haka abin yake. So ka ji dalilin da yasa Allah ya hukunta hukuncin kisa ga dukkan wanda yawa ya yi zina alhali yana da wa, yana da aure. To menene yasa aka ce a jefe shi? Ba za a sa bindiga kawai harbe shi ba? Ko kuma mafi sauƙi, a menene kisa mafi sauƙi? Ko a rataye shi, ko a yi hangin ɗinsa, ko a bashi guba, ko a mashi allura ta guba, allura ta guba ya mutu kawai. Sai musulunci ya zaɓi cewa jefe shi za a yi. Malamai sun tattauna game da hikimar haka. Kamar Usaimin ya faɗa cikin sharhin hadisin nan, sai yake cewa hikimar da yasa Allah ya ce annabi Allah ya ce ai jifan, saboda kafara ce ai ita jifan ga mai zina. An bayyanta? To ita kuma kafara a sadda yayi wannan zinan, ai duk jikin shi ne gaba ɗaya ya ji daɗi, duk jikin shi gaba ɗaya sai da ya san yana aikata wani abu. Haka ne. Haka yanzu ana so ne jikin shi gaba ɗaya ya gaya masa a azaba da za a masa. Shi yasa Allah da ya ce, da ya tashi ya ce fala ta'khudh bihi ma ra'afatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce kar ku riƙe su da sauƙi a cikin addinin Allah. Idan za ku yi musu hukuncin, Allah ya ce ku musu da tsauri. Ba dan kuma sai dan saboda gani gawa ne ya ishe wani tsoron Allah. Yau da duk ana jefe mazinata ba za su yi ba. Wallahi ba za su yi ba. Ka san cewa in kai lahira zaka je an kama ka, me zai sa ka yi? Ba za su yi ba. Amma yanzu za a ga mace a mota an ɗauke ta, wannan kai ka san ba mijinta ba ne, shi ma ba matar shi ba ne, amma an yi cikin gari, an je can, an je can. Dan Allah in ba zina ba me suke yi? Sannan ke kina mace, namiji ne zai je miki siyayya, ya sai miki kaza, ya sai miki kaza, duka a cikin mutunci, kuma lillahi wa rasuli ya miki. Haka kawai ke ba kanwar shi ba, ke ba ƴar shi ba, ke ga kanwar uwar shi ba, ke ba uwar shi ba, ya miki siyayya amma saboda Allah ya miki. A ina ake haka? Kina yaudaran kanki ne.
Kina cutar da kanki ne, kina ɓata generation ɗinki da na 'ya'yanki. Shi yasa nake cewa mata ba yadda za a yi fa wai namiji wai ya ce friendship ne kuma ba auren ki zai ba, ƙarya ne. In da gaske auren ki zai, ya kamata ya zo gidanku. Kuma ko ya zo gidanku ko rana aka sa muku na aure, bai halatta ya ɗauke ki a mota yawo da ke ba, saboda ai baki zama matar shi ba. Wa ke da aminci da ku ba za ku aikata alfasha ba. Kuma Allah da kansa ya hana haka, annabi kuma da kansa ya hana haka. Amma ba ga shi abin da ake ba kenan. Kawai daga an sa shikenan, kawai shikenan sai su kama mu'amala, a tafi hotel can, an je gaisawa da wani, an je a ta yawo, an je shopping. Wannan yahudanci ne, ba addinin musulunci ya koyar da wannan ba. Shi yasa bala'i ba zai gushe ba, yana bin mutane. Saboda kaga a wannan matakin, idan mata suna so su tsira da mutuncinsu, matan ga sanan duk ba su da value. Me yasa mata yanzu ba su da value? Ba su da value wallahi. Da gaske ne ba su da value, saboda kasantuwar komai nasa a fili yake, me baka gani ba. Dama abin da kake boyewan shi yasa kake shauƙinta. To yanzu komai a fili yake, to ina value yake? Dama musuluncin da ya sa wa mata sitira dan su yi mutunci ne a idan maza. Amma ka je ƙasar Turai ka gani, matan suna da value wala ba su da shi, saboda komai a fili yake. Amma ka ga miji yana azarbaɓi akan mace, to wannan macen katangaggiya ce, yana so ya san me ke wajen. Amma ko misali mata, mace ne ta taba mata, mace da namiji ne za su yi aure amma sun taba mu'amala ta zina. Idan an zo daura aure akwai karsashi, akwai wani abu da yake jiciya zai je gani sabo? Babu. Da haka ran daura auren ma kana iya samun shi yana buga ƙwallo ma, yana buga ƙwallo ma ko a jikinsa. Amma idan har bai santa ba fa, gaba ɗaya ba a natsa yake ba, ita ma ba a natsa take ba. Ranar za ga har da hawaye a idanta, saboda za ta yi ta tadda wani rayuwa da bata saba yi ba, tana tunanin me a wajen, tana tas. To kaga lamarin Ubangiji. Shi yasa shi Allah da ya ce ku kama kanku yana neman muku mutunci. Duk macen da ta saki kanta baki da mutunci. Ba za ki taɓa value a wajen maza ba. Shikenan. Komai yana da hikima, komai na Ubangiji yana da hikima. Da haka za a jefe mazinata bayan sun yi zina. Aw murtaddin ba'da imanin, ko kuma mutumin da ya ridda bayan yayi imani, shi ma za a jefe shi. Aw qatla nafsan, to kaga mutumin da ya ridda bayan yayi imani, to kaga nan za a kashe shi. Me dalili? Ya kawo dalili a gaba kan cewa wanda ya ridda ya ban musulunci za a kashe shi. Bari mu karasa jawabin. Sai ce au qatala nafsan mu'mina, mutum na uku da za a zubar da jininsa ko da ya ce la ilaha illallah, shine mutumin da ya kashe rai mumini bi gairi haƙƙin, ba tare da wata haƙƙi ba. Fa yuqtalu bihi, za a kashe shi dalilin haka. Wa ma siwa zalika qad fadamu muslimi ala muslim haram, duk abin da ba wannan ba haram ne ka zubar da jinin musulmi abadan, har abada, hatta ta koma sa'a, sai an tashi kiyama. Ja'a bil mas'alati qatl muslim ba'da mas'alati nikah. Kaga a nan ya zo da jawabi game da kashe musulmi bayan mas'alar aure, li anna al-islam ja'a bi hifz al-i'rad, saboda musulunci ya zo da kiyaye mutunci ne. To kuma duk macen da kai zina da ita ka ketawa mutuncinta. Wa bi hifz dima, kuma musulunci ya zo da kiyaye jinanan mutane. Wa bi hifz al-amwal, da kuma kiyaye dukiya. Annabi ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram. Annabi ya ce lalle jinananku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne ku taba wa junanku. Annabi ya ce kullul muslim ala muslimi haramu damuhu wa maluhu wa irdu. Mutuncin musulmi, dukiyarsa, jininsa haramun ne. Falamma takallama anil a'rad fil jumal sabiqa, yayin da ya magana game da mutunci a jumlar da ta gabata, bima ya ta'allaqu bin nikahi wa talaq, da abin da ya shafi saki ko aure, intakala ila mas'alati dima, sai ya tafi zuwa ga mas'alar zubar da jini. Fal muslim idza shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa haruma maluhu damuhu wa maluhu. Duk mutumin da ya faɗi kalmar nan, to jininsa ya haramta, dukiyarsa ya haramta. To za ku iya tuna da wancan kissa ta Usama ai ko? Usama da ya je yaƙi haka, ruwayoyin sun zo wajen kusan guda biyar. A'a, to Usama wani kafiri yana sadadowa yana nema yawa musulmi barna. Usama kai kuma Allah ya sa kai farga da shi, sai ka bi shi da gudu zaka datse wuyansa, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kuma a sadda mutumin ya zo Ya kashe mutane akalla biyu ma aka ce a wata ruwaya. An fahimci abin da kyau? To sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Usama kai kuma jin haushin haka, ah to gashi har ya kashe ma mutane, sai ya sa takobi ya sare shi. Duk da ya faɗi kalmar la ilaha illallah. Labari ya kai wa manzo Allah, annabi ya ce a qataltahu ba da an qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe mutumin nan bayan ya ce la ilaha illallah. Ce ya rasulullah, mutumin da ya taso. A sai annabi ya ce ko da ya sara hannunka baka da dalilin kashe shi. Ko da ya daga takobi ya sara hannunka ya kashe mutane biyu, baka da dalilin kashe shi, inji manzo Allah. Saboda wannan la ilaha illallah ta wanke abin da ya yi da. Shikenan. Ya ce ya rasulullah, ya faɗa ne fa dan ya kare kansa. Ya ce wannan kuma al'amari ne da ke cikin zuciya, ka leƙa ka gani. Shikenan. Yanzu wannan fa kalmar ta kare mutumin nan wanda kana gani a zahiri kana iya cewa ya faɗa ne dan yawa ya tsira daga takobin Usama. Amma manzo Allah duk da haka ya ce a bashi uzuri saboda la ilaha. Wato kalmar nan ta la ilaha illallah ba Allah baya ɗaukan ta da wasa. Yasa in ba dun wannan kalmar ba, ai da dama zaka ga akwai kafiran da sun fi musulmi daraja da kima. In ba dan kalmar nan ta la ilaha illallah ba, wallahi gwara wasu kafiran da musulmi wallahi, saboda bugun halayyarsu. Kalmar nan ne kawai take ba wa mutane kariya. Dole ka haƙura ka ce gwamma musulmi da wa. Amma in wani musulmi ya maka wata rashin mutunci, sai ka ce gwamma wa. Yanzu ba gashi kuna gama mulkin kafiran da musulman ba. Yanzu ba haka ake ba. Yanzu wa zai ce ba gara mulkin Jonathan ba da mulkin da musulman ke yi? To me ya faru haka? Amma ai ba za ka ce kuma gwamma shi kafirin da musulman ba, saboda kalmar la ilaha illallah tana da nauyi. Nauyinta ya wuce da kake tunani. Still har yanzu kuma su sun fi shi saboda su musulmi ne. Ko da kuwa shi ya fi su nagarta ta fuskan kyautatawa. Ko kuma ya ci abin da kyau.